على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الحمد لله. Wannan mas'ala ta iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mas'ala ce kadima. Malamai na ƙwarai sun riga sun warware wannan matsalar, kuma ba su rage wa kowa abin faɗa ba. Duk abin da ya shafi wannan matsalar an riga an warware shi, kuma babu abin da dai musulmi zai iya cewa akan matsalar face abin da malamai suka rubuta. To shi na farko dai, kamar yadda kowa ya sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta kansa da adalci. Wannan adalcin siffa ce ta zatiya, kuma wannan siffan ba zai gushe daga Allah Maɗaukakin Sarki a sabilin wa'yansu mutane ba. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin annabcinsa, mutanen da suke rayu kafinsa mutanen fatra ne. Dalili, nasin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Haka kuma hadisi na Salmanul Farisi a cikin Sahihul Bukhari yake ce mana: fatratun baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana. Fatra da ke tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam shekaru 600. Malamai da dama, musamman ma su irin su Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin littafinsa Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, da kuma littafinsa Miftahu Dari Sa'ada, da kuma littafinsa I'lamul Muwaqqi'in, a mukaddimarsa yana tabbatar da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne a lokacin fatara. Arsalahu ala hini fatratin minar rusuli, haka yake cewa. Zamanin fatara zamani ne na yanke annabci. Duk zagaye-zagaye da wa'insu suke yi na cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim ne ko suna kan addinin Annabi Musa ko Isa ko sauransu, wannan duk maganganun tarihi ne da ba za su iya rushe ayoyin Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, dan kai gargaɗi ga mutane da kafin ka annabci bai iso musu ba. Ai kowa ya san cewa kafin ma'aiki akwai annabawa. To wayannan annabawan, me yasa Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa kafin ka annabawa ba su iso musu ba? In har akwai annabci ko kuma akwai saƙon annabawa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu bayanin cewa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, babu wannan bayanin. Tunda aka yi wannan bayanin, an tabbatar cewa annabcin annabawa da suka shige ya yanke, sauran annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun riga shi gidan gaskiya kafin annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ijma'i ne na malaman tarihi, ijma'i ne na malaman hadisi, babu wanda ya yi kokonto akan wannan matsalar. To me yasa ake dogara da hadisin Muslim? Wayansu sabida dalilai guda biyu ko zuwa uku. Wayansu mutane suke cewa ai hadisin ya inganta, yana cikin Sahihi Muslim. To abin tambaya a nan shine, duk hadisan da za su iya tabbatar mana duk hadisan da ke cikin Sahihul Imami Muslim ingantattu ne? Kaga babu wanda ya isa ya faɗi hakan, saboda shi Ibnu Taimiyya Shi kansa ya raunana hadisai a cikin Muslim, har ma akwai hadisin da yake cewa sam sam ba maganan ma'aiki ba ne. Ya gani kuma shi a cikin Sahihul Imami Muslim ne. Daga cikin hadisan da Ibnu Taymiyya ya raunana su, hadisin kusufi. Akwai maganganun Ibnu Taymiyya da dama akan ire-iren hadisan nan da ke cikin Sahihul Imami Muslim da shi kansa ya raunana su. Akwai hadisi na Ibnu Abbas ɗin da yake cewa humul ladina la yarkuna wala yastarkun. Yace Ibnu Taymiyya yace sam sam wannan lafazi la yarkuna bai tabbata ba daga ma'aiki. Ka gani, wannan khilafin Ibnu Taymiyya shi kadai ya kadaita da shi, babu wani malami da ya faɗa kafinsa, kuma a bayansa babu wani malami da ya faɗa. Amma ba su ce ba mu yadda ba saboda hadisi yana cikin Sahihul Imami Muslim ba. Me yasa? Saboda ba 'yan ɗarika ba ne suka faɗa, Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. In Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, ko da a Muslim ɗin ne, abin da ya faɗa haka yake. Da ya ce hadisin nan bai inganta ba a cikin Muslim, ka gani ba su yi magana ba. Amma to me yasa ake cewa mutanen da suka ce hadisin nan bai inganta ba ba su yi daidai ba? To in haka ne, Ibnu Taymiyya shi ma bai yi daidai ba. Gashi kuma hadisi na biyu da Ibnu Taymiyya ya ce bai inganta ba a cikin Sahihul Imami Muslim, hadisi da yake cewa khalaqallahu turbata yawma sabti. A cikin Sahihul Imami Muslim hadisin nan yake. Ibnu Taymiyya ya ce hadisin nan sam sam ba maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, sam sam ba maganan sallallahu alaihi wasallam ba ne. To me yasa ba su abin nan ba su yadda ba su, me yasa suka yadda cewa Ibnu Taymiyya da ya ce hadisin nan sam sam ba maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, tare da kasancewar hadisin yana cikin Sahihul Imami Muslim? Ga hadisin kusufi, ga hadisin kusufi. Wannan hadisin kusufi da al'imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, shi ma Ibnu Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce hadisin nan ƙarya ne, sabida akwai maganganu da har ma ya yi su na rushe wannan hadisin, kasancewar hadisin bai abin nan ba, bai je daidai da ayoyin Alkur'ani ba. Ya ƙi ya karbo wannan hadisin, har ma yake cewa innahu, ai al'imamu Muslim ɗin da kansa, nuzi'a fi iddati ahadith, an ƙalubalance shi akan hadisai da yawa, ma'ana hadisai da yawa a cikin sahihinsa, mimma kharrajaha, daga cikin hadisan da al'imamu Muslim ya rawaito. Ibn Taymiyya ya ce wa kana sawabu fiha ma'a man naza'ahu, tare da gaskiyan yana tare da waɗanda suka kalubalance shi, suka kuma yi masa niza'i, suka ce hadisin nan naka da ka cire shi a cikin sahihinka bai inganta ba. Ibn Taymiyya ya ce kama ruya fi hadithil kusufi, ya ce kamar yadda aka rawaici hadisin kusufi cewa annan nabiyya sallaha fi thalathi ruku'ati, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallan da ruku'i guda uku, wa bi arba'i ruku'atin, da ruku'i guda huɗu. Sai ya ce wasawabu, magana ta gaskiya, yana ƙoƙarin ya ce maganan can ba gaskiya ba ne, magana ta gaskiya shine annahu lam yusalli illa bi ruku'ain, ma'aiki bai yi wannan sallah ba sai face da ruku'ai guda biyu. Kuma ya ce wa annahu sallaha yawma mata Ibrahim, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan sallah ta kusufi ba sai ranar da ɗansa Ibrahim ya rasu. Sai ya ce wa ma'lumun annahu lam yamut fi yawmai kusufin marratain, gashi kuma an san cewa bai mutu ba wannan ɗansa ɗin a cikin ranaku guda biyu na kusufi. Haka kuma wala kana lahu Ibrahama ne, kuma ba shi da Ibrahim biyu ba, Ibrahim ɗaya gare shi. Sai ya ce wa man naqala annahu mata ashira shahri faqad kadhaba, duk wanda ya nakalci cewa shi wannan ɗansa Ibrahim ɗin ya rasu da a 10 na watan Zulhajji, to gaskiya ya yi ƙarya. To a nan fa Ibnu Taimiyya yana ƙoƙarin raunana hadisin Muslim, yana jingina shi zuwa ƙarya.
Kuma an san cewa maganganun nan suna nan, kuma babu wanda ya ce masa me yasa kai wayannan maganganun, saboda hadisan nan suna cikin Sahihul Imami Muslim ba. Haka kuma Ibnu Taymiyya da ya ambaci hadisin khalaqallahu turbata yawmal sabti, Ibnu Taymiyya ya ce naza'ahu fihi man huwa a'lamu minhu, malamai da suka fi shi ilimi sun raunana wannan hadisin, kabni Ma'in wal Bukhari, kamar Yahya ibn Ma'in da kuma al-Imam al-Bukhari wa gairihima da kuma sauransu. Yace fa bayyanu, malamai gaba ɗaya yawancinsu sun bayyana anna hadha ghalat, wannan hadisin da Muslim ya rawaito kuskure ne, laisa min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, baya cikin maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal hujjatu ma'a ha'ula'i li'annahu thabata bil kitabi was sunna, ya karasar da magana. Kuma hujja yana tare da mutanen da suka raunana hadisin nan na al-Imam Muslim. To me yasa ba su ce masa hadisin nan fa yana cikin Sahihul Imami Muslim ba? Haka kuma Ibnu Taymiyya ya raunana hadisin auren Ummu Habiba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Hadisin nan a cikinsa akwai cewa abin nan Muawiya ya zo yake cewa Abu Sufyan ya zo yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan sharɗi na cewa ya auri yarsa, alhali kuma shi ma'aiki ya aure ta kafin musuluncin Abu Sufyan. To Ibnu Taymiyya sai ya ce wa ghallatahu fi dhalika ta'ifatu min al-huffaz, malaman hadisi suka ce wannan hadisin kuskure ne, ga kuma hadisin wala yarkun. To a nan dai za mu fahimci cewa abubuwan da dalilin da zai sa mutane za su ɗauki wannan hadisin a matsayin hujja da za su tabbatar iyayen ma'aiki suna cikin wuta, dalilai guda biyu ne. Na farko siyasa ce, domin in ba siyasa ba dai ba addini ba. Da me yasa kun ki karɓan jingina wa'yansu hadisai a cikin Muslim zuwa kuskure daga wa'yansu malamai da suka yi akan hadisin Hammad ibn Salama, kuma kun je kun karɓi hadisan da Ibn Taymiyya ya nasabta su zuwa kuskure a cikin Sahih Imam Muslim? Ka gani, batun cewa hadisin yana Muslim wata magana ce daban. In har yana Muslim, Ibn Taymiyyan da kuma sauran malaman gaba ɗaya babu wanda ya isa ya raunar da shi, tunda Ibn Taymiyya ya raunar da hadisai da dama, har yake bayanin cewa yawancin akwai hadisai da al'imamu Muslim ya rawaito malamai sun yi ta maganganu akai, kuma gaskiya na tare da maganganun malaman da suka yi munaza'a da shi. Kuma aka zo aka yi magana akan hadisin iyayen ma'aiki kuma ba za a karɓa ba. Kaga akwai siyasa a ciki. In har da gaske ne hadisin nan dan ya inganta a gurinsu suke karɓa, to sun ki karɓan cewar Ibnu Taymiyya hadisan nan ba su inganta ba, domin ba zai yiwu ku yadda cewa Ibnu Taymiyya ya raunana hadisan Muslim kuma ku zo ku ki yarda wa'yansu malamai sun raunana hadisin Imamu Muslim ba. To me yasa dalili na biyu da suke so, dalili na biyu da zai sa wa'yannan mutanen za su yadda lalle fa dole sai mutane sun yadda cewa iyayen ma'aiki suna cikin wuta, in ma ya kasance hadisan nan da Ibnu Taymiyya ya raunana su ba su magana akan alfarman ma'aiki. To duk hadisan da suke magana akan alfarman ma'aiki, to su suna a shirye suke su inganta shi. To in ba haka ba, kasancewar hadisin yana cikin Muslim ba zai tabbatar cewa yana da inganci ba, a sabilin aikin da Ibnu Taymiyya ya yi shi akan wa'ancin hadisan da suka gabata. To abin da kenan za mu fahimta a nan shine, to me yasa Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa da ya zo kan ayan da yake take cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, sai ya ambaci hadisin Bukhari da Muslim. Hadisin Bukhari da Muslim, maganan hadisin Bukhari da Muslim muke magana a yanzu. Ya ambaci hadisin Bukhari da Muslim,